شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمده سبحانه وتعالى، وأصلي وأسلم على البشير النذير المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Muna gode ma Allah jalla wa ala wanda ya sake hada mu wanga lokaci mai albarka. Muna neman tsiransa da aminci ya tabbata a bisa ga ma'aikinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a wanga ibada da muke ciki na azumi, Allah jalla wa ala ya karba mana. Inda muka yi daidai, Allah ya sa mizani. Inda kuma akwai wani kuskure, Allah jalla wa ala ya yafe mana. Allah ya samu a cikin bayinsa na kwarai waɗanda za su samu rahma a cikin wanga wata, mu samu yafewa a cikin wanga wata, mu kasance a cikin mutanen aljanna. Allah jalla wa ala ya yi muna haka. Ina tsammani cikin karatun mu jiya mun saya inda Ubangiji jalla wa ala ya yi mana zance game da yaya ya kamaci musulmi mu'mini ya yi zama da wanda ba musulmi ba, ba mu'mini ba. An yi zaman kwanciyar hankali, an yi zaman abota, an yi zama na limana, amma mu'mini bai daukan wanda ba mumini ba majibincinsa. Mumini bai daukan wanda ba mumini ba wanda ke rike da al'amarinsa. Allah jalla wa'ala ya gaya mana, ya ce, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Kada mu'minai su riki kahurai majibintansu koma bayan yanwansu mu'minai. Wa man yaf'al dhalik, wanda zai aikata wannan, ya bar yanwayensa mu'minai, ya je ya yi baki da kahurai. Allah ya ce wanda ya aikata wannan falaisa min Allah fi shay. Beshin nan tsakanin shi da Allah ba komai. Allah ya fita harkansa, Allah bai al'amarinsa. Illa an tattaqu minhum tuqat. Fashe dai ku aikata wani abin da tsoro tsakanin ku da su ya kawo wannan. Kun ji tsoro, in kuka fito da abin babu kare lafiya a wurin, she ku goye musu me ke cikin zuciya, ku gaya musu abin da ke cikin baki kan cewa komai daidai ne. Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, kuma Allah na yi muku kashaidi da kansa cewa shi Ubangiji ba Ubangiji ne da za a yi wasa da shi yayi magana ba. Wa ila Allahil masir, kuma zuwa ga Allah ne makoman kowa baki daya. Ina tsammani inda muka saya jiya kenan, yau za mu soma daga aya ta 29 sura na Ali Imran. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله.
ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Hasbuk. Gabanin mu shiga cikin tafsirin wayan gasu ayoyi, mu ma mu yi ƙoƙarin karantawa mu samu wannan lada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. Allah jalla wa'ala na muna magana daga nan. Wanga magana kuma yana daure da maganan da Allah ya yi gabanin wannan. Watakila wani ya tai wurin kahurai makiyan musulmi, ya je yana faɗi wani magana, ya ce yana musu taƙiyya ne, amma ba haka ba, zuciyar shi ma haka ya yi imani da shi. Ya je wurin kahurai, ya je yana zagin musulunci. In an tambaya ce taƙiyya ne wa don mutanen nan yadda suke na shi sa ni ma na zagi musulunci, amma karya yake yin, ba halshi ma ba kawai, zuciyan shi ma haka nan ne, bai yarda da musulunci ba. Sai Allah ya ce, kul, gaya musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in tukhfu ma fi sudurikum aw tubdu, in kuka ɓoye abin da ke cikin zukatanku, aw tubduhu, ko kuwa kun bayyanar abin da ke cikin zukatanku, dukan nan duka ya'lamuhu Allah, Allah shi ya sani. Ka je wurin kahurai kana zagin musulmai, kana nuna musulunci ba addinin ƙwarai ba ne, kuma abin da kake faɗi wannan zuciyanka ma haka kai imani da shi, Allah ya ce ya sani. Ko da ka zo ka ce a'a, saboda mutanen nan in ban yi haka ba sun kashe ni, in ban yi haka ba sun yi mini cuta, abin da sa na yi haka kenan. Allah ya ce wai abin da ke cikin zuciyanka nan, ko ka bayyanar ko ka ɓoye, Allah ya sani. Shi yasa da Allah ya ba da hanya cewa in mutum kana wuri na tsoro, kana iya ka yi ma kahurai wani magana saboda tsoro da kake tsoronsu, amma ba domin ka yi yadda da wannan magana ba ne. Kada wannan ya zama ka dalili ka je kana zaune ko'ina kana zagin musulunci, ka je kana zaune ko'ina ka zage annabi, ka zauna ko'ina ka zage alkur'ani. In an tafi ka ce "Oh, abin da ina yi musu taqiyya ne domin mutanen nan in bai yi musu haka ba daga wurin sun kashe ni ko daga wurin sun cuci." Allah ya ce wai abin da ke cikin zuciyarka nan ya sani. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Ba zuciyarka kadai ba, zuciyarka abu kankani ne. Allah ya ce shi ya san abin da ke cikin sammai duka da abin da ke cikin kasai duka. Zuciyarka wani abu ne kankani. Shi yasa in Allah ya ce ya san abin da ke cikin da baka mamaki.
Domin duk abin da ke faruwa cikin sama ko ta ina, Allah ya ce yana da labarin wannan abin. Abin da ke ban kasa kuma ko ta ina abin yake, Allah ya ce yana da labarin wannan abin. Abin da ke cikin kasa da kanshi komin boyuwansa, Allah ya ce yana da labarin wannan abin. Don bai ce wa ma alal ard, ya ce wa ma fil ard. Abin da ke cikin kasa ma da kanshi komin boyuwan wannan abin, Allah ya ce ya fi sani. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Kuma Allah mai iko ne akan kowane abu. In yau ne kake ga kamar musulmai sun zama abin walakanci, saboda wannan ne kaje kana cewa musulunci ya zama abin banza, musulmai ma mutanen banza ne, addinin su ma addinin banza ne, kaza kaza kaza, domin kana ga kamar musulmi bai zama wani abin girmamawa ba. Allah ya ce iko hannun shi ne, cikin kiftawa da gani Allah ya yi juya wannan al'amari gaba ɗaya. Wanda kake zagin musulunci wurin shi na shi ce maka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ka zama mutumin banza gaban shi. Kana gaban shi kana zagin addini, shi Allah ya ba shi addini, shi ka zama mutumin banza, ya gane kan ashe mutumin ba na kirki ba ne. Allah na da iko komai. Garin nan da kace da saboda kana neman yadda mutanen garin kana zagin Allah, kana zagin annabi, kana zagin alkur'ani, kana zagin musuluncin nan, ba ruwan Allah wannan garin duka su karbi musulunci. Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, Allah ya ba mu misali kan garin Annabi Yunus alaihi salam. Ya kiraye su zuwa ga hanyar Allah, ya gaji da su, ba su yarda ba. Har ya yanke ƙauna, yana gan koyaya aka yi da mutanen ga ba su imani. Ya yi niyya zai bar garin nan, a cikin gudu ya bar garin ne ya shiga cikin kwale-kwale. Aka kai tsakiyar ruwa, kwale-kwale ta ki zuwa, a yi komai ba ta zuwa. Aka gane kamar ma'anan shi akwai wani na cikin wani kwale-kwale ganda Allah ya hushi da mai shi. Kamin su tsira su samu rayukansu, she an nemi mai shi an fi da shi, in ba haka ba su duka sun saura wurin su hallaka. Kan wannan aka yi kuri'a. Kuri'an nan ya faɗi kan Annabi Yunus kamar shi ne wanda Allah ya hushi da shi. Suka ce to bawan Allah, muna gan huskanka da komanka dai mutumin kirki ne, amma yanzu kuri'a ya faɗi kanka kamar ke ne Allah ya fushi da ke, shi ne muka saura. Domin zamanin da lokacin ba injin ga ma jirgin ruwa, suna dokan abu biyu ne, in ma a doki itace ana yi da shi, ko kuwa a doki babban zani ana yi da shi. Babban zani suna daurewa ne su samu wannan jirgin ruwan nan, ya sunan shi, manya-manyan pole, shi a daura babban zani. Iskan da zai yi ta bugun yana za a daura babban zani na shi, abin na bugawa za shi ta hanyar wannan garin har a je a bulla. To an zo an yi na itace duka, a yi ta yi, a yi ta yi, abin bai zuwa. A yi na komai na zani bai zuwa. A gane kamar a wanga ba banza ba ne. Karshe aka ce ba mu iya saboda mu, saboda kai kade mu duka mu hallaka. Shi yasa to bawan Allah shi da ka yi hankuri mu fidda kai. Kamin a fidda shi a jefa cikin ruwan, babban kifi kuma ya tuzo yana buɗe, ya buɗe bakin shi yana jira don Allah ya yi ko shi zo ya haɗiye. Ana jefa Annabi Yunus alaihi salatu wassalam yana haɗiyewa. Ya Annabi Yunus alaihi salam ya saura cikin yani cikin wanga, ya sunan shi, babban kifi. Wata riwaya wai da kwana 3 dare 3. Sa'an nan Allah ya bari babban kifin ta je ta amayo shi, ganga ya tashi. Kamin ya gudu wannan garin, ya zo ya shiga cikin wanga kwale-kwale, har kifin ga ta haɗiye shi, har ta je ta amaye shi, ya tashi ya koma garin nan, ya ja shi garin nan kowa ya yi imani. Mutumin da ke kira mu hanyar Allah nan ina ya bi, yanzu mun ga maganar shi nan gaskiya ne, ba mu gan shi ba. Ashe yana so ya gudu ya bar gari. She Allah jalla wa ala ke ba mu labari game da mutanen Annabi Yunus. Laula qaryatun amanat
فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا.
Na'am.
لما آمنوا فكشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Allah ya ce wai inda an samu wata gari ta yi imani, imanin ta yayi kyau, yayi amfani, a same shi haka ya yi wuya, sai dai garin Annabi Yunus. Domin an kiraye su zuwa hanyar Allah duka sun ki, har Annabi Yunus ya lose hope, ya gudu ya bar garin nan, ina kan mutane gari ko ya kai da su bai yi. Amma ya gudu ya bar garin da abin da Allah ya sa ya same shi, kifin da ya haɗiye shi, kifin da ya zo ya amaye shi, ya koma garin nan, garin duka kowa ya yi imani. Allah ya ce illa qauma Yunus, shi dai mutane Annabi Yunus su kawai ne gari duka gaba da ya change. Sun yi imani. Allah ya ce da suka yi imani kuma she mai Allah ya musu? Fakashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya. Allah ya ce da suka yi imani, walakanci, damuwan da suke da cikin rayuwar duniya, Allah ya ce muka cire duka garin nan, walakanci ya kare garin nan. Su zama mutane masu daraja. Wa matta'nahum ila hin. Muka bar suka ji daɗin duniya gabanin ma na lahira, domin sun yi imani. Shi yasa in yau ke ka bulla wani gari saboda wai wannan garin nan ka zagi addini, ka zagi Annabi, ka zagi Alkur'ani, wai ba ruwan Allah kiftawa da gani garin duka su zama musulmai, kai ka zama mutumin banza. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne ya yi komai. Shi yasa abin da kake faɗi wannan ka sani Allah na duba. Allah na gaya mana ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Rana na zuwa, wannan ranan nan tajidu kullu nafsin, kowace rai ta samu ma amilat, duk abin da ta aikata min khairin na daga alkhairi, muhdaran, gashi na an kawo ta gabanta. Wannan rana kowane mutum, kowace rai, abin da ta aikata na alkhairi duka, komin girman abin, komin karancin abin, kaga abin nan na nan gabanka. Allah ya ba mu labari ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Wanda ya aikata kwatancin kiyashi na alkhairi, in an kai kiyama ya ga abin. Ka iske wani kan hanya, she kai mai murmushi, ashe murmushi da kai na yayi mai daɗi, alkhairi ne, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce wa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Wai kai murmushi a huskan dan uwanka, wai wannan ma shi a zana maka ka ba da sadaka. Ka gan dan uwanka da kuka gamu, sai ka sake mai huska, sai ya ji daɗi, kuka yi gaisuwa, an zana maka sadaka. Ka manta ka ta kiyama sha ce a'a, eh, da ka bi nan ka yi murmushi, Yusuf ya ji daɗi, sadaka. Ka bi nan ka yi murmushi, Abdulwahid ya ji daɗi, sadaka. Ka bi nan ka yi murmushi, Malaminu ya ji daɗi, sadaka. Ka bi nan ka yi murmushi. Haka nan zaka ta gani da yawa abubuwan da baka san kamar wani abu ba, ka ga duka misqala zarra, ko da mutuncin kiyashi. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda kuma zai aikata kwatancin kiyashi na wani mugunta, na wani sharri, ranar nan kuma ya gani. Yaro bai maka komai ba, shi kai mai sau kai har yaro ya firgita, mugu kai mai bai maka komai ba, ka gani. Ce a to shawar nan yaro ya kai mai domin ka ba shi tsoro, kuma bai yi wani laifi ba. Ka bi lungu ka samu wani yaro gaba da shi ka kungure shi, bai maka komai ba, kana ga kaman ba komai ba ne, Allah ya gani. Wannan ranar ka zo ko to kungure ka kuma eh, domin yaro bai ma komai ba, ka cuce shi. Misqala zarra Allah ya ce wai kwatancin kiyashi na sharri ma ka gani. Kwatancin kiyashi na sharri in kake kiyama ka gani. Abin da baka sammani kaman ashe Allah ya record ya zama ka laifi ba, ka ta kiyama ka je gashi an record. Duka na wurin. Wannan nan zai kawo mutum ya yi mamaki ya ce mali hazal kitab La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wani irin littafi ke ga bai bar wani abu ba, kankani ya kawo, babba ya kawo. Allah ce wa wajadu ma amilu hadiran, za su samu duk abin da suka aikata gashi gaban su an zana. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangiji ka bai zalunta kowa. Wannan ne Allah ke ba mu labari kuma a nan ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ranan da kowace rai ta samu abin da ta aikata na daga alkhairi gashi gabanta, wa ma amilat min su, abin da kuma ta aikata na daga mugunta kuma gashi gabanta. Duk abin da ka aikata gashi an kawo, an record, kuma kai da kanka da kake ga abin kana tunawa da lokacin da kai wannan abin nan daidai, kana tunawa, ka san lokacin da kai wannan mugunta, domin ba wanda zai yi wani abu a dai kiyama ya manta ya ce abin gaban tuna ba, a ka tuna, ka tuna. Duniya ne wani lokaci mutum kana yi wani abu kai ka zo ka manta kamar kayi, amma lahira duk abin da mutum ka yi ka tuna, ba abin da za ka manta. To bayan mutum ya ga wanga abin da ya aikata kuma na laifi duka ya zo fa, sai Allah jalla wala ya ce tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Wai kowace rai ta kaunaci kamar da tsakanin ita da muguntan da ta aikatan nan Allah ya ajiye nisan wuri ka ta ga muguntan nan ma sam. Mishi na ga aba wanga kuma Allah ya ka kawo da ka bar wanga ya je nisa kadan gani ma sam. Me shin kuwa ya riga yayi kuma an kai kiyama kuma ga abin gaban shi. Sai mai shi na ƙauna kamar da Allah bai kawo wangan gaba, da Allah ya yadda wanga abu nisa. Shi Allah ya kara har wa yau ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Allah na ba ku wani kamar ku duba shi Allah da kyau bai ce ne yuhadhdhirukumullahu nafsa, ma'anan shi ne kaman Allah na muku kashaidi game da kanshi. Kaman mutum ne ya san kaman shi bai da hankuri, she kana yi wani ce wani ni ban da hankuri Mario, she kana kara eh ni ban da hankuri Mari, na uku zai me zaka ji? Ka ji wai don ya to gaya maka. To Allah shi mai hankuri ne, amma duk da wannan yake yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah wai yana muku kashedi game da kanshi fa ba zuwa shi wurinsa da irin wadansu irin wadanda zalunci ko min karanci shi. Ba biti Allah, ba biti Allah. In na alkhairi ne bai biti Allah ya record maka ka zo ka gani. In na mugunta ne ba ka iya kai ka roƙi Allah, Allah ya ka zo ka ga duka. Shi yasa Allah wai yuhadhdhirukum nafsa, Allah wai na muku kashe game da kanshi, shi ba abin wasa ba ne. Amma duk da wannan kada mutum ka yanke ƙauna. Shi yasa shi Allah ya cika aya ya ce wallahu ra'ufun bil ibad, ya ce amma Allah kuwa mai yawan tausayi ne mabayinsa. Don Allah bai so in ka ji wangan ga ka ce eh Allah Allah kuma wicked ne o. A'a, da Allah ya faɗi wangan ga ka zo ka ya sunan shi ka yanke ƙauna ka ce a tunda mun yi ƙananan ƙananan ga da yawa ga da yawa wallahi mu ma mun kare kenan. A'a, Allah ya ce wa duk da wannan wallahu ra'ufun bil ibad, Allah kuwa mai yawan tausayi ne ga bayinsa. Ke dai naka dai ne abin da kai nan ka kara kuskure da kai nan ka daina, ka ce ma Allah, Allah na yi ni kuwa mai kuskure ne, Allah ya fi mini, Allah ya yafe maka. Wata rana sayyidina Abubakar radiyallahu anhu cikin watan azumi irin haka, lokacin Lailatul Qadr, kowa na ta neman addu'ar da zai yi Allah ya karɓa masa. Sai zo sayyidina Abubakar ya zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ya Rasulullah, allimni du'aan ad'u bihi fi salati. Ya kai manzon Allah, ina tashiwa ina sallah cikin dare, muna neman Lailatul Qadr, gwada min wani addu'a Da ni ma zan yi a cikin sallah na, in so in samu Allah jalla wa ala ya yafe mini. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa addu'a. Yaya addu'an yake? Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Yace kai ta addu'a kana cewa, ya Allah, na san na zalunci kai na zalunci mai yawa, don mutum duka mai kuskure. Na san na zalunci kai na zalunci mai yawa. Wala yaghfiru dhunuba illa ant, kuma ba wanda zai iya yafe mini zunubai na sheke Allah. Faghfir li maghfiratan min indi, shi yasa Allah ka yafe mini yafewa daga gare ka. Warhamni, kuma Allah ka yi mini jin kai, innaka antal ghafurur rahim, don ke ne mai yawan gafara kuma mai yawan jin kai. Shi yasa mutum ke mai kuskure, Allah kuwa mai tausayi ne. Kuskuren da ka yi nan, kai dai ka yarda kamar eh ka yi kuskure, amma ba ka komawa, ka yi tuba, kuma kana neman wurin Allah ya yafe maka. Ka samu Allah mai yawan yafewa ne, mai yawan jin kai. Allah jalla wala ya yafe mana kuma ya mana jin kai. Bayan haka mai Allah ya ce mana?
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Wanga aya aya ne da ya zo ya bayyana mana wane mai bautan Allah, wane ba mai bautan Allah ba, wane mai son Allah, wane ba mai son Allah ba, saboda kada mutum ya yi ma kanshi karya, ya tsammani yana yi wa mutane karya. Allah bai son ka rudi kanka ya yi ma kaman kana rudan mutane. She Allah ya sauko da wanga aya. Wanga aya kuwa wasu malumma suka ce ya sauko ne kan yan nasaran Najran, kamar yadda Tabari ya yi magana. Nasara a cikin garin da ake ce ma Najran, zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun fito Najran suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai su za su zo su tambaya game da addini da manzon Allah ke kira zuwa gare sa. Su kuwa nasara ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, me yasa ku kuke bautan Annabi Isa alaihi salam, alhalin Annabi Isa alaihi salam manzon Allah ne, shi ba shi ne Allah ba? She suka ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai eh, su suna son Allah, shi yasa ne su suke bautata ma Annabi Isa. Kamar yaya? Wai domin a wurinsu kuma, Allah ya kiyaye da wannan magana, Allah ya aiko da danshi, in ji su, Allah ya kiyaye da wannan magana don magana ta hurci, in ji su, wai domin Allah ya aiko da danshi ya zo ya fidda duniya duka daga duhu Zuwa ga haske. Shi yasa ne saboda yadda suke son Allah da yadda Allah ya yi musu, shi sa suke bauta ma dan, in ji su, dan Allah, ya so Allah ya ji daɗi kaman suna son shi, don sun nuna soyayya nan ma dan shi. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce musu, a'a, yadda kuke tsammanin nan game da Allah da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ba haka abin yake ba. Shi Allah ya sauko da aya yake a gaya musu, innama mathalu Isa inda Allah ka mathali Adam. Kwatancin Annabi Isa a wurin Allah kamar Annabi Adam ne. Annabi Adam wane baban shi? Ba baba ko? Wane man shi? A'a. To, wanda shi bai taba zama cikin cikin kowa ba, ba doki cikin shi ba, inda kowa ke bi ya zo duniya, shi ba wurin shi ya bi ya zo duniya ba. In za ce wani ya zama dan Allah, dawa za faɗi? Eh, da Annabi Adam ko? Don shi baya ce ga baban shi, baya ce ga amman shi. To in dai za ce wai dole ne in wani zo duniya ka a doke shi a ba, in dai ba san baban shi ba, a doke a ba Allah. To Annabi Adam da wa za ba? Da sha ce wai dan Allah first born shine wa? Da an ce wai first born Allah shine Annabi Adam, ko ba ka ba? Kuma Allah jalla wala ya girmama, ya sarkaka gaba da wannan magana. Allah ya ce a'a, kwatancin Annabi Isa alaihi salam a wurin Allah kamar dai Annabi Adam. Annabi Adam kuwa ba dan Allah ba ne. Khalaqahu min turabin. Allah ya halicce sa ne daga ƙasa. Thumma qala lahu kun fayakun. Sai Allah ya ce ma kasan nan, zama fata, ka zama jini, ka zama ruwa, ka zama komai, a riƙa ka ga nama, zama haka nan, sai kasance haka. Kisa in wannan nan ne yasa kuke ga kaman Annabi Isa ya zama dan Allah ne, da Annabi Adam za ku ce shi ne dan Allah na farko. Amma ba wannan ba ne. Gaskiya ne cewa su dukan nan halittan Allah ne, ba haihuwa ne ma Allah ba. Sai Allah ya kuma ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a gaya musu, kul, gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance lalle kuna son Allah, soyayyen Allah ke cikin zukatanku, Annabi gaya musu, fattabi'uni, to ku bi ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In dai Allah kuke so, kuna son a ce ku mabiyan Allah ne, kuna son a ce wai ku masu bautan Allah ne, kuna son a ce kuna cikin addinin Allah, to wanda za ku bisa shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gaya musu haka, kamar in suna son Allah to su bi kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai kuka yi haka kuma, yuhibbukumullah, Allah kuma ya so ku. In kana son Allah to ka bi Annabi Muhammad, Allah kuma ya so ka. Mu ji ayan ga da kyau. Allah wai kul, a gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kuna son Allah ne, shi ke fattabi'uni, ku bi ni Annabi. Bai ce ku so ni Annabi ba, a'a, bai ce in kuna son Allah ku so ni ba. Eh, Allah na batun soyayya ne ko? Da ya ce wai in kuna son Allah ku so ni, ko ba haka ba? Shi Allah bai ce haka ba. Ya ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In dai kun kasance kuna son Allah, to ni Annabi ku yi mini biyayya. Biyayyan Annabi shine son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin guntun maganan nan ne, in kana son Allah ka so Annabi. Guntun magana kenan. In kana son Allah to ka so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah bai faɗi haka ba. Domin da Allah ya ce in kun kasance kuna son Allah to ku so ni Annabi. Wani ya ce wallahi musulunci da ban yayi amma dai ina so ka, ko ba haka nan ba?
Ya ce wa musuluncin nan ne ban shiga, amma gaskiya Annabi dai ina son ka, don na ga kai mutumin kirki ne, na ga kamar ke dai mai gaskiya ne, na ga kamar ke kaza ne, wallahi ina son ka, amma addini ka ban shiga ciki. Shi Allah ya ce ba wannan nake so ba. In dai kuna son Allah, to ku yi ma ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya. To biyayyan Annabi shine son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ke fattabi'uni. Shi ce me? Yuhibbukumullah. Allah ya so ku. Na farko Allah ya kawo batun hub, in kuntum tuhibbuna Allah. Na ƙarshe yuhibbukumullah, Allah ya kawo batun hub. Amma batun Annabi shi yake wai fattabi'uni. Tankan soyayyan Annabi bai yiwuwa ya tabbata cewa wani na son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya yi ma Annabi biyayya. Bai yiwuwa ka zo kana wani abu ba haka Annabi ya sa ya ce a yi ba, sai ka zo wai ina son Annabi ne, karya kake. Karya kake. Bai yiwuwa kana yin wani abu ya yi daban da wanda Annabi ya nuna sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce wai amma ina son Annabi, karya kake yi. Don Allah da kanshi ya nuna kaman in ba ka yi ma Annabi biyayya ba, soyayyar nan ba gaskiya ba. Shi yasa mutum ya zo ya taru yana rawa, wai yana son ya nuna son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi ta kide-kide, wai yana son ya nuna son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma abin da yake yi ba haka manzan Allah ya nuna ba, karya yake yi, bai son Annabi. Karya yake yi, bai son Annabi. In kana son Annabi, to ka yi ma Annabi biyayya. Wani malami ya ce, ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Yace bai yiwuwa ka zo kana sabon Allah, sai ka fito fili ka ce ni ne mai son Allah. Yace wai a bai yiwuwa haka. Wai domin innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wai wanda ke so ma wanda yake son nan yana biyayya ne. In kana son wani, kana biyayya ne. Amma ba da baki ba. Allah ya karfafa mana wannan magana nan. In kun ce kuna son Allah ne, to ku yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya, Allah kuma ya so ku. Kuma duk wanda Allah ya so shi, ina Allah zai sa shi? In Allah ya so ka, ina zai sa ka? A'a, magana ya kare. Yasa kamin ka samu aljanna, sai ka yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya. Don abin da Allah ya sa ka ke. Sai ka yi mai biyayya. Yadda manzo Allah ya ce a yi ta sallah, ka yi kokari kana sallar nan haka. Yadda manzo Allah ya ce a yi zakka, ka yi kokari kana zakka kan Allah ya baka iko. Yadda manzo Allah ya ce a yi azumi, ka yi ta azumi haka nan. Yadda manzo Allah ya ce a yi zikiri, ka yi ta zikiri irin yadda manzo Allah ya yi nashi. Duk abin da manzo Allah ya yi, kai ma ka yi kokari kana bi, kana yi yadda manzo Allah ya yi, to da wannan shi Allah ya so ka, domin ka yi ma Annabi biyayya. Allah jalla wa ala ya ce, shi Allah in kuka yi ma Annabi biyayya, shi Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma shi Allah ya yafe muku zunubanku. Domin kana yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya. Tunda kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kuma bai nuna mugunta ba, alkhairi ya nuna, aikin kirki ya nuna. Shi yasa tunda kana mai biyayya ne, ke ma kai ta yin aikin kirki. In wata ran ma wani laifi ya zo, ba haka kake so shi ba, don ke mabiyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. In wani laifi ya zo, ba haka ka so shi ba, sai Allah ya yafe maka don kana yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya. Wallahu ghafurur rahim. Allah kuwa shine mai yawan gafara kuma mai yawan jin kai. Allah ya ce, "Kul, gaya musu, ati'u Allah war rasul." Ku bi Allah, ku bi manzonsa. Farko ya batun soyayya ko? To yanzu na kara karfafa maka. Abin nan batun biyayya ne. Soyayyan nan batun biyayya ne. Ba na baki ba. Shi yasa Allah ya kuma karfafa, "Kul, gaya musu, ati'u Allah war rasul." Ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya. Fa in tawallaw, amma in suka ba da baya, ba su son su yi biyayyan nan, Ba musulmi ba kuma kenan. Fa inna Allah la yuhibbul kafirin. To lalle ka gaya musu Allah bai son kafirai. Ina ma'ana wanga magana? Allah wai a gaya ma mu duka, ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzonsa biyayya. Amma in suka ki wannan suka ba da baya, gaya musu kamar Allah bai son kafurai. Su wane ne kafurai na yanzu? Wanda bai bin Allah da manzonsa, kafurai nan kenan. Shi yasa kaka zo kana tsammani kamar kai musuluncinka da soyayya na manzon Allah shine baki. A'a, ba baki Allah ke so ba. Allah na son biyayyan kamar manzon Allah ne. Biyayyan kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ke so. In ka ki, komin kidin da kai da sunan manzon Allah kai rawa, komin wake-wake da kai da sunan manzon Allah, in ba ka yi mai biyayya ba, ba ka cikin waɗanda Allah ke so su. Allah ya sa kai na kafurai, don Allah fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. In sun ba da baya, ba su son su yi ma Allah biyayya, ba su son su yi ma manzon Allah biyayya, to gaya musu kamar Allah bai so kafiri. Tankan su zama mai kenan? To Allah ya gyara mana. Shi yasa kamata ne mu gane addinin mu da kyau, mu gane addinin mu da kyau. Son mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba shine na baki ba. A'a, son mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine mu yi ma biyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta'atuhu fi ma amar wajtinabu ma naha anhu wa zajar, wala yu'badu Allah illa bima shara. Ka yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya cikin abin da ya horo kamar a yi, abin da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kamar kada a yi kuma ka kama kanka ba ka yi. Kuma ba ka yi ma Allah bauta she yadda manzan Allah ya shar'anta kamar a yi wannan bautar. Soyayya manzan Allah kenan, biyayya shi kenan. Ba ka yi ma Allah bauta she yadda manzan Allah ya nuna kamar haka ake yin sa. La yu'badu Allah illa bima shara. Ba yi ma Allah bauta she yadda manzan Allah ya shar'anta kamar haka ake yin wanga abu. Sallan azafar, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna lokacin da ake yi, ko ba ka ba? Kaka zo ka tashi 10 o'clock da safe, wai ke za ka yi ma Allah sallan azafar, ko ba kana biyan sallan azafar ko sallan azafar wannan ranan. Sai ka ce me yasa? Ka ce wallahi ina son yi sallar nan da sauri don ina son Allah, shi yasa 10 o'clock, 9:30 zan yi sallar azafar. Wallahi baka yi azafar ba sam, domin bai yiwa ka yi ma Allah bauta she yadda annabi ya shar'anta maka ma haka ake yi shi. Shi kuma ne soyayyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma biyayyansa kenan da kuma ya son shi biyayyan Allah kenan. Allah jalla wala ya sa mu gane. Me Allah ya ce mana?
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. Bayan Allah ya nuna mana yadda ya kamaci mu yi ma manzonsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya, shi Allah ya kawo mana wani magana, maganan nan na da zurfin tunani. Wanga magana yana da zurfin tunani. Allah na gaya mana cikin wanga aya cewa shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kawai haka Allah ya zabe shi ya zama manzo ba. Domin me? Manzancin shi nan na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ya fito daga asalin zaba ne na daga Allah jalla wa ala. She Allah na so mu gane da muke nan a cikin duniya, Allah ya halicci mu duka, amma tun farkon halitta har zuwa ƙarshe akwai wasu Allah jalla wa'ala ya zabe su, zababbu ne, zuriyansu zababben zuriya ne. Wasu haka Allah ya zabi waɗannan zuriya. Allah na son mu fahimci haka ne. Shi Allah ya kawo mana wanga magana nan, mu gane gida gida, mu gane zuriya zuriya. Allah ya ce inna Allah astafa Adam. Allah ya ce lalle kuwa shi Allah a cikin mutane duka shi ya zabi annabi Adam. Allah ya zabi annabi Adam. Annabi Adam special ne a wurin Allah. Me yasa Allah ya zabi annabi Adam? Malum masu yi tafsirin wanga magana suka ce wai domin annabi Adam shi ne kawai mutumin da Allah ya halicci da hannun Allah mai girma, sauran duka ba wanda ya samu wannan. Sauran mutane duka ba wanda ya samu wannan. Annabi Adam shi ne wanda Allah ya halicce sa da hannun Allah mai girma, hannun da bai kama da na mutum ba, bai kama da na aljanni ba, bai kama da na wani halitta ba, hannun Allah da ya kama da Allahntakan Allah da wani bai sani ba shi Allah. Da wannan hannun Allah ya halicci annabi Adam da shi. Wannan nan kawai ya ba annabi Adam wani matsayin da wani bai da shi. Domin za a yi batun original mutum, shi ne original, sauran na duka photocopy. Domin shi ne asali wanda Allah ya yi sa da hannun Ubangiji jalla wa'ala. Banda haka, shi annabi Adam alaihi salatu wassalam shi ne wanda Allah da kansa ne ya halicci rain da ya hura ma annabi Adam alaihi salatu wassalam, kuma Allah da kansa ya hura masa wannan rain nan. Amma sauran mu duka ana aiko mala'ika ne ya zo yi wannan aiki. Amma annabi Adam alaihi salatu wassalam Allah da kansa, fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Allah ce bayan na daidaita halittarsa, na hura masa wannan daga rain nan da ni Allah na halicci, ku sauran mala'iku ku suguna ku yi masa sujjada. Waye hura masa? Allah da kansa. Shi yasa annabi Adam special. Har wa yau annabi Adam alaihi salatu wassalam shine wanda Allah ya sa mala'iku duka tare da shugaban aljannai kamar a yi mai sujjada. Shugaban aljannai kuma shine yani shaitan, kamar a yi mai sujjada. Mala'iku duka kuma bai saura ko guda ba suka yi ma annabi Adam alaihi salam sujjada, banda shi ba wanda ya samu wannan. Kuma da shugaban aljannai shaitan yaki bai ma annabi sujjada ba, shi ya zama sinanne kuma har duniya ya tashi. Ya zama sinanne har duniya ya tashi domin bai yi ma annabi Adam sujjada ba. Wannan na nunawa annabi Adam special ne, zababbe ne a wurin Allah. Annabi Adam guda guda shine wanda Allah ya nuna masa sunannakin komai da Allah ya duniya. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah wai shi ya nuna ma annabi Adam sunannakin komai, abin da ke baka sani ba, inda yau annabi Adam ya zo da an ka doki phone ka bashi ya ce maka sunan wan phone, kuma ba phone bai zo zamanin shi ba. Allah wai ya nuna mai sunannakin dukkan su, ba abin da ya saura, komai Allah ya nuna mai. Wanga kuma na nuna cewa annabi Adam zababbe ne a wurin Allah jalla wa ala. Har wa yau Annabi Adam shi ne farkon wanda Allah jalla wa'ala ya sa shi aljanna, je ka zauna ciki. Tun da Allah ya yi aljanna, mala'iku suna nan, Allah bai ce musu wurin za ku zauna ba. Aljanni na nan, Allah bai ce musu wurin za ku zauna ba. Amma Annabi Adam alaihi salam shi ne wanda Allah ya ce mishi shiga wurin ka zauna. Kuma shi ne wanda kuma farko da Allah ya ce mishi to fita aljannan nan ka zo kasa. Shi cikin mutane kuma ya zama farkon wanda ya land kan ban kasa. Waɗannan ga duka na cikin abubuwan da Allah jalla wa'ala ya ba Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Shi Allah ya ce inna Allah astafa Adam. Lalle kuwa Allah ya zabi Annabi Adam, zababbe yake. Banda shi fa Allah ya ce wa Nuhan. Allah kuma ya zabi Annabi Nuhu alaihi salam. Shi kuma zababbe ne. Me yasa Annabi Nuhu ya zama zababbe? Domin shi ne farkon manzo da Allah ya aiko a ban ƙasa. Shi ne farkon manzo. Gabanin Annabi Nuhu ba wani manzo, shi dai annabawa. Amma farkon manzo Allah ya aike shi, te wurin mutane, te ka ce musu na ce kaza, te su bautace ni, su bar bautar turu. Farkon wanda Allah ya aiko shi shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Kuma cikin abin da ke nuna yani cewa Annabi Nuhu ya zama zababbe, mu dukan ga duka yaran shi. Mu dukan ga yaran shi. Yau kowane mutum ka gan kan ban kasa jikan Annabi Nuhu ne, amma ba mu duka ne jikan, ya sunan shi, jikan Annabi Adam, ba dukan su ne suka zo suka yi rayu har wannan ba. Domin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shi ne zamaninsa da shi da waɗanda sun ka shiga a cikin kwale-kwale tare da shi, haifuwansu ne mun ga. Shi Allah ya ce wa ja'alna zurriyatahu humul baqi. Bayan Allah ya halakar da duniya duka, ya ce mun mai da zuriyar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam su suka saura. Kisa mu da muke rayuwar ganga, mu Annabi Nuhu shi ya fito daga Annabi Adam ne, amma in za mu yi batun kakanmu da yanzu kowa da farinmu da bakinmu kowa ya koma a wurinsa, shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Kuma shi ne farkon wanda Allah ya aiko shi ya zo ya yi fada da masu bautan turaye. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira wa la tazidi adh-dhalimina illa dalala. Shi ya zo ya iske mutane ana an maida mutum mutumi ana bauta, ya fara yana musu wa'azi, waɗannan ba alloli ba ne, ku bar bautansu. Saboda waɗannan ga maluma suka ce she Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya zama zababben mutum. Na uku, zababbu, she Allah bai kira sunan mutum guda ba. Mu ji magana da kyau. Allah wai inna Allah astafa Adam. An kira sunan Annabi Adam ko mutum guda ne shi. Wa Nuhan, an kira sunan Annabi Nuhu ko mutum guda ne shi. Amma na uku ga shi Allah ya ce wa ala Ibrahim, da dangin Annabi Ibrahim, zuriyan Annabi Ibrahim zababbu ne. Wurin Annabi Ibrahim ba kira shi kadai ba, shi aka ce ala Ibrahim, zuriyan Annabi Ibrahim. Domin me? Domin cikin zuriyan nan ba Annabi Ibrahim kadai ne zababba ba, a cikin su ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin Annabi Ibrahim a cikin jikokinsa ne Kinana. Kinana shi kuma ne kaka, ya san shi, babba na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kinana shine wanda, ya sunan shi, ya haifi Hashim. Cikin yaran Hashim ne, ya sunan shi, cikin yaran Kinana ne aka samu Quraish, cikin Quraish ne aka samu Hashim, cikin Hashim, Banu Hashim ne aka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa da abin yake kan Annabi Ibrahim ba kira sunan shi kade Kamar da aka kira sunan Annabi Adam shi kadai, da aka kira sunan Annabi Nuhu shi kadai ba, sai aka ce ala Ibrahim, zuriyar Annabi Ibrahim. Domin me? Don Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin wannan zuriyar nan ne. Shi yasa ba Annabi Ibrahim kadai ba, da shi da waɗanda suka zama zababbu na Allah a ciki, kuma shugabansu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa kullum mu ta tayya mu ce ya sunan shi, attahiyatu lillah was salawatu wat tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Domin me? Domin ba batun Annabi Ibrahim kadai ba, family nan duka baki ɗaya. Allah ya ce zababbun family. Allah ya ce wa ala Imran. Haka kuma Allah ya zabi zuriyan Annabi Imran alal alamin. Allah ya ce ya zabi waɗanda duka kan sauran mutanen duniya na zamanin su duka baki ɗaya. Wane Annabi Imran? Malumma sun yi saɓani akan shi wannan Imran. Wasu malumma suka ce wannan Imranin da ake batunsa nan shi ne uban Nana Maryam, wanda ya haifi Nana Maryam, ita kuma ne wanda ta haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Tankan kakan Annabi Isa a wurin uwansa Annabi Imran, wai wannan zuriya ne Allah ke batunsa yake wa ala Imran. Wasu maluma suka ce a'a, ana nufi da wanga Imran baban Annabi Musa, don shi kuma sunan shi Imran. Shi yasa suka ce wai wannan ala Imranin ga ana nufi da shi familin baban Annabi Musa alaihi salam. To yanzu wanciki ne Allah ke nufi nan? Imran na uban Annabi Musa alaihi salam, ko dai Imran na ya sunan shi uban umman Nana, yani uwan Annabi Isa, tankan uban Nana Maryam? Waɗanda suka ce wai ala Imran nan ana nufi da shi uban Annabi Musa da familinsa, wai domin a cikin wannan familin aka samu yaye da kani, su duka annabawa. Yayan shine Annabi Harun, kanin nan shine Annabi Musa, su duka kuma annabawa. Sa'annan abin da ke da ban mamaki shine suna da yar uwansu mace wanda su duka sun hada uwa da uba da ita. Ita ne wanda umman Annabi Musa alaihi salam ya ce mata lokacin da aka doki Annabi Musa yana jinjiri, aka sa cikin wannan ya sunan shi adaka, cewa a ji a yar cikin ruwan, sai ta gaya ma diyanta mace, wa qalat li ukhtihi qussihi. She uwan Annabi Ibrahim ta ce, uwan Annabi Musa ta ce ma ya sunan shi yar uwan Annabi Musa kaman ita bin bayan ya sunan shi adaka nan kina duba, fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. She tana duban ina adaka nan za ta, amma ta nisa kada a gane kaman tana duban inda adaka nan za shi ne. Wannan sister, wannan yar uwan Annabi Musa nan, sunan ita kuma Maryam. Muna jin kenan? Sunanta me? Maryam. Shi yasa in an ce Imranan nan shi ne baban Maryam, wani Maryam? Domin sistan Annabi Musa ita kuma sunanta Maryam, kuma ita ma babanta Imrana. Sa'an nan kuma uwan Annabi Isa ita ma sunanta Maryam, ita kuma sunan babanta Imrana. To wani Imrana cikin biyu? Amma ayoyin da za su zo gaba su za su nuna wani Imrana ne.
Amma Allah ya ce zuriyan shi Annabi Imran, na farko Annabi Adam, na biyu Annabi Nuhu, sa'annan zuriyan Annabi Ibrahim, sa'annan zuriyan Annabi Imran. Allah ya ce ya zabe su akan mutanen zamanin su duka baki daya, zababbun mutane ne, zababbun family ne. Sai Allah ya ce zurriyatan ba'duha min ba'd, zuriya ne shashin su ya fito daga shashi, zuriyan nan ya shiga cikin juna. Domin ka komo wani wuri, Annabi Ibrahim kakan Annabi Isa kuma ne, ba Annabi Muhammad kadai ba, mu fahimci da kyau. Kakan Annabi Isa kuma ne ta wurin uwa, kaka ne kuma ta wurin Annabi Musa kuma har wa yau ta wurin uba. Shi yasa kaga kaman zuriyar nan Allah yake ba'duha min ba'd, shashi ne daga shashi. Wallahu sami'un alim. Allah kuwa shine mai jin komai, masanin komai. Shi yasa in Allah yake mu gobe mun gane wani Imrana ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Ustaz, jiya wani tambaya.
Tambaya ɗaya biyu. To shi ke mun kare.
An kamin tambaya.
Eh, ba mu jimawa.
An kamin tambaya zuwa gare ka.
To. Na. Na. Yayi me? Ya duka ya gaisuwa. Oh. Oh. To, to. Okay. Na, kawo naka.
Kowane aiki da mutum zai aikata ranar tashin kiyama, ko da
Eh. Na.
Ai da mugunta ne
Na.
Amma idan ya roƙi Allah, Allah ya ce shi ne ya roƙa. Idan Allah ya
Ya. To, masha Allah. Na farko wai ya ji wani wa'azi cewa mutum ka duka ka gaida mutum, wai wannan nan haramun ne, domin Allah kadai ake duka ma. Ya kamata mu fahimci abin da kyau. Dukawa na nan daban-daban. Akwai dukawa irin na bautan Allah, irin na ruku'i, irin na sujada. Bai yiwuwa a yi ma wani shi dai Allah. Irin na ruku'i, irin na sujada, bai yiwuwa a yi ma wani shi dai Allah. Amma akwai wani duka wanda bai kama da ruku'i ba, bai kama da sujada ba, na al'ada ne wannan. Wannan nan ana yi a gaida ya sunan shi mutum da wannan ya sunan shi, matukan ba bai kama da sujada ba, bai kama da ruku'i ba, insha Allah ba laifi cikin wannan. Amma kaka zo irin yadda kake ruku'in sallah ka zo ka yi wannan wai kana gaida wani, ko yadda kake sujadar sallah ka zo kana yin wannan wai kana gaida wani. Aha, wannan nan ba daidai ba. Wannan nan ana yi ma Allah jalla wa ala kawai. Amma irin wani dukawa wanda ba irin na sallah ba, ba wanda ya kama da kana sai ne sai ka te kasa ba ka yi irin na ruku'i ba, sai ka zo kasa ka gaida mutum, insha Allah ba laifi cikin wannan. Allah ya sa mu gane. Na biyu, Allah ne ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. Allah ce ranan nan kowace rai ta ga duk abin da ta aikata na alkhairi gashi gabanta, wanda kuma ta aikata na mugu kuma gashi gabanta. Wannan nan in mutum ya aikata mugunta sai ya nemi ya sunan shi yafewa wurin Allah, Allah jalla wa ala ya yafe. In Allah ya yafe kuma in aka ta yi kiyama sai ya gani rana kaza kayi kaza, amma ka nemi Allah ya yafe maka, Allah ya cancel. Wan kuma kayi tuba da kyau, Allah ya cancel. Wanda da kai baka nemi yafewa ba shi yana wuri, wan komai ka gani. Wanda Allah ya yafe nan ka gan shi kaman gashi nan, amma Allah ya yafe, gashi nan Allah ya yafe. Wanda kuma Allah bai yafe ba saboda baka yi tuba ka bar wannan ba, amma wanda baka yi tuba sai sa shi yana nan.
Abin da ke ciki kenan. Na'am.
Jiya karatun da muka yi, ga wani yana tambaya wai batun sha'anin takiyyan nan ya gan shi cikin suratul Maryam. Qalat inni a'udhu bi rahmani in kunta taqiyya, wai yana neman bambanci.
Oh, to. Ya suna shi illa an tattaqu minhum tuqat. Wannan nan taqiyyan mutum na tsoron cuta daga kahuri, sai ya faɗi wani abu da halshi ba shi cikin zuciya don ya kuɓuta daga wannan cutan. Wannan ne taqiyyan da Allah yake in wannan ne bai kamo ka. Amma wanda ke cikin suratu Maryam shi nan ba taqiyya ba ne, wannan takwa ne. In kunta taqiyya, in ka kasance mai tsoron Allah, shi yasa wannan nan daban da wannan. Allah ya sa mu gane.
Kalma guda ne.
Eh, a'a. Eh, wangan ga ya sunan shi, wanga taqiyya, wanga takwa. Eh, Allah ya sa mu gane. Na'am. Ba mu so mu jima, gobe kuma Allah ya ke mu mun yi tambaya. Abdallah, wa ya ce maka last one? To ba laifi, kawo wasu gobe mun yi sauran na.
Wani bawa ne ya wa'azi, wai cikin Qur'ani, ba wani wuri da aka gwada kamar za ka yi sallah face alkibla. Shi wani zai challenge shi ne, amma shi ne ya ba shi bayani mai kyau ba.
Wanda ke wanga magana wai yana wa'azi ba malami ba ne, zuku ne. Da Allah ya faɗi cikin Qur'an da yawa, fa walli wajhaka qibala al ya sunan shi masjid al-haram. Ina shi ga bai ga wannan ba. A'a. Wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Allah wai ku doki fuskar ku face inda masallacin Kaaba yake. Shi bai ji wannan ba. To wani irin ya duba, ba kowane wa'azi ake ji ba. Yasa wani lokaci in ba mu gane mutum ba, yazo zai yi wa'azi sai mu ce jira tukunna. Domin wani ya zo ne zai doko nyamawa, ya zo aje gaban ku, ya nyama muku, ya kare kuma ce yana neman fi sabilillahi, kuma ya zabatar da mutane ne. Kamin a ce mutum ya yi wa'azi, ya kamaci an san wane ne mai shi, ina ma ya sunan shi, fahimtar shi addini yake ba. Yana nan da yawa cikin suratul Bakara, yana nan da yawa, Allah wai ku fuskanci Ka'aba. Shi yasa wanda shi yake wai bai san wannan ba, asalin shi da kanshi bai san Qur'ani ba. Allah ya sa mu gane. Sannan akwai bauyan Allah wanda ya sunan shi ta rasu dai wani lokaci, yaran ta suka kawo abin buɗe baki, wasu suna neman lada ya kai zuwa ga ita uwansu. Muna roƙon Allah, Allah ya sa lada ya isa zuwa gare ta. Allah jalla wala ya sa ta huta. Allah jalla wala ya jikan lahirarta. Kamar yadda muka ba ku labari kuma tun daga jiya, diyan marigayi sarkin Asuli, shi ita ma ta aiko ta ce a sa ubanta a cikin addu'a. Ubangiji jalla wala ya sa ya huta. Allah jalla wala ya jinkan lahiransa. Allah jalla wala sa lahira ya masa duniya. Ubangiji jalla wala muke roka duk abin da suka aikata na alkhairi yanzu haka Allah ya sa suna cin amfaninsa, wanda kuma suka aikata na wani laifi Allah jalla wala ya yafe musu, mu kuma Allah ya gyara namu bayan nasu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا للحق وللطريق المستقيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلوا على النبي الكريم.